Maza da ‘yan uwa mata, a ce ɗan uwa ya ruwaya daga ɗan uwansa ko ‘yar uwa ta yi ruwaya daga ‘yar uwarta. Imamu Muslim, Muslim ibn al-Hajjaj ne Jami'u Sahih, ya yi littafi a game da ‘yan uwa marwaita, inda aka samu marwaita na suke ‘yan uwa ne. Wannan sa'i haka nan kuma Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i shi ma ya yi littafi akan game da ‘yan uwa. Haka nan Ibn al-Madini, haka nan Abu Dawud, haka nan Abu Abbas al-Sarraj, haka nan Ja'adi, sannan Dimyadi. To sun ga cewa a san wannan, malamai sun ga cewa sanin wannan yana da muhimmanci. Me yasa muhimmancin nasa? Kai la yura, dan kada a ɗauki gairu ahim, wanda yake ba ɗan uwa ba, a ɗauke shi ahan a matsayin ɗan uwa inda tiraki in an samu tarayya fi sumi a sunan uba. Gairu ahin din shine na ibn fa'ilin yura, a ahan kuma shine maf'uli na biyu na yura din, na farkon shine wanda ya zama na ibn fa'ilin. Alhali ko ba ɗansa ba ne, alhali ba ‘yan uwantaka, shi yasa yake muhimmi a san wannan. Wato kamar misali akwai Ahmad ibn Iskari da Ali ibn Iskari da Muhammad ibn Iskari, wanda duk waɗannan sunan mahaifinsu kaka Iskaru, amma ba ‘ya'ya ba ne, ba ‘ya'yan mutum ɗaya ba ne, shi wannan daban, kowanne daban-daban. To shi yasa a tsaya a san sai a gane kamar irin wannan sunan uban ne ya dace, amma ba 'ya'yan mutum ɗaya ba ne. An samu ‘yan uwa huɗu wanda yake sun yi ruwaya a sanadi ɗaya. Auladu Sirina, su ne 'ya'yan Sirin, bifari a hadisi guda ɗaya wanda yake ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin da Muhammad ibn Sirina, wanda wasu da yawa ke ganin a duk tabi'ai ma ai ba kamar sa, ya ruwaito daga ɗan uwansa ya haɗa, shi kuma ya haya ya ruwaito daga ɗan uwansa Ma'abadu, shi kuma ya ruwaito daga ɗan uwansa Anas, shi kuma Anas ya ruwaito daga mai gidansu shine Sayyidina Anas ibn Malik. So shi asali Sirina ɗin nan bawa ne na Sayyidina Anas. Sayyidina Anas ya riƙe shi ƙwarai, ya yanta shi, ya zama kuma ya haifi 'ya'ya. Anas ya riƙe su suka zamo gaggan malamai. A cikin su aka samu Muhammad ibn Sirina, wanda yake wasu suke masa kirari ma cewa duk a tabi'ai ba kamar shi, ba kamar shi, irin yanda wato musulunci ya zo, kaga ba ce an hana bauta ba, amma kuma ga shi riƙe waɗanda ake bayin, wanda suke bayin ake riƙe su rikewa ta hakika har su zama manya a cikin mutane. Muhammad ibn Sirin nan, dubi yawan tabi'ai, dubi yawan tabi'ai, a ciki akwai 'ya'yan manyan sahabbai fa, amma ake cewa ana ganin kamar babu ba kamar ishi. Wasu suna ganin ba kamar ishi, wanda kuma ya fi shuhura, ya yi shuhura ƙwarai wajen fassara mafarki. To wato shi Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ya wafati 110, hijira ta 110, shekara da suka yi wafati da Hassan al-Basri. Hadisin wato shine manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce labbaika hajja hajja haqqan ta'abudan wa riqa. To wato an sami yan uwa guda bakwai. Wato shi Sirina ɗin nan ‘ya'yansa suna da yawa, akwai Muhammadu, akwai Anas, akwai Yahaya, akwai Ma'abadu. Haka nan a mata akwai Hafsatu, akwai Karimatu. Shi Ma'abadu din shi ne babban su, kuma ya riga su mutuwa. Ita kuwa Hafsatu ita ce karamar su, ita Hafsatu ita ce karamar su. To akwai wasu ma wanda su ba su yi ruwaya ba a cikin 'ya'yan shi Sirina ɗin, akwai waɗanda yake su ba su yi ruwaya ba. Shi yasa wani musamman Barmawi ya kawo su a wasu baitoci nasa guda uku, yake cewa lisirina auladun yu'adduna sittata alal ashar al-ma'ruf minhum Muhammadu wa bintani minhum Hafsatu wa Karimatu.
Za a nasu minhum wa Yahya wa Ma'badu wa zada ibn Sa'd Khalidan summa Amratun wa Ummu Sulaimin Saudatu la tufannadu. Ita Saudatu dai ba ta yi ruwaya ba. Ibn Qudayba ta ce ai gaba ɗaya sun kai su 23. Ya'yan Sirina ɗin nan sun kai su 23. To wai wato mina sahabi, an sami yan uwa daga sahabbai da shaidu ha da yake sun halarci yaƙin Badar, su bakwai ne. Su ne 'ya'yan mace da ake kira Afra'u, Afra'u yar Ubaidu Salabata, amma ubansu ba ɗaya ba ne. Mutum uku ubansu ɗaya, mutum huɗu ubansu ɗaya. Wanda ake cewa ita Afra'u ɗin nan ba wata mace a duniyar nan da ta samu ‘ya'yanta bakwai gaba ɗaya da su aka yaƙin Badar in ba ita ba. A yanzu aka yaƙin Badar kuma a ɓangaren manzo sallallahu alaihi wasallam, a ɓangaren musulmi, shi ya sun siya ce tata. Wato ‘ya'yan su ne da Mu'azu da Mu'awwizu da Auku, wanda su wannan ‘ya'yan mutum ɗaya ne, ‘ya'yan Harisu na Rifa'ata ne, da kuma Aqilu da Halidu da Iyasu da Amiru, su ko ‘ya'yan Bukairu ibn Abdiyalila. To an samu kuma wato mutum takwas a cikin sahabbai wanda su waɗannan ma wato ‘ya'yan mutum ɗaya ne, ubansu ɗaya, su kaɗai ne mutum takwas ɗin nan suka halarci bai a ruwa ne, su kaɗai ne. Su ne da Asma'u da Humranu da Hirashu da Zu'aibu da Salamatu da Furanatu da Maliku da Hindu. To wayannan 'ya'yan Harisatu na Sa'ad al-Aslami ne. Ba inda aka sami 'yan uwa takwas gaba ɗaya 'ya'yan mutum ɗaya sun yi tafa da manzo a Hudaybiya in ba su ba. Akwai kuma mutum tara wanda suka yi hijira a cikin sahabbai. An sami 'yan uwa mutum tara sun Banu Harisu ne Sahami, su ne 'ya'yan Harisu Sahami, wato Harisu ibn Qais ibn Adi Sahami. Su tara su ne da Bishiru da Tamimu da Harisu da Hajjaju da Sa'ibu da Sa'idu da Abdullahi da Ma'amaru da Abu Qais. Kullum kowanne a cikin su muhsinu, sun kyautata aiki. Kuma ba wannan ba ma, a cikin su mutum bakwai duk shahada, a cikin su tara mutum bakwai duk shahada suka yi. Da a cikin masu ‘ya'ya da yawa cikin sa wanda ake cewa ‘ya'yansa 10 maza duk sahabbai ne, ga kuma ya sami ‘ya'ya uku ma da wata ruwayar huɗu wanda su mata ne, su ɗin ma dai sahabbai ne. To.